لا تحرك به لسانك لتعجل به. إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
الله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Amma ba jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallaci na Abu Hurairata radiyallahu anhu, inda muke karanta tafsirin Alkur'ani mai albarka a kowane marece daga cikin yinnan watan azumi. A yau muna marecin Talata, 21 ga watan Ramadan. 20 daidai? Ba mu ɗora ba? To, 20 ga watan Ramadan, shekara ta 1436. Duk da haka dai wannan ya nuna mun kammala gaba ta biyu daga cikin gaɓoɓi guda uku na watan Ramadan. Yadda Allah ya sauwaƙe mana yin azumi 20 ɗin nan da yin ƙiyamun laili da zuwa wuraren tafsiri da sauran ayyukan alkhairi, Allah ya sauwaƙe mana abin da yake tafe da sauran kwanuka. Allah ya sa su zama su ne mafi haske, mafi alkhairi, mafi albarka ga rayuwarmu. Allah ka sa a cikinsu za mu samu gafara da tsira. Muna cikin, ko in ce muna ƙarshen Suratul Hijri. Mun kwana kan aya ta nawa, malam? Aya ta 84. Za mu tashi akan aya ta 85. Wa ma khalaqna as-samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haqq.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل. إن ربك هو الخلاق العليم.
وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق. Allah tabaraka wa ta'ala bayan dukkan bayanin da ya gabata sai yake cewa wa ma khalaqna samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haqq. Ba mu halicci sammai da ƙasa da abin da ke tsakanin su ba sai da gaskiya, illa bil haqq, sai da abin da yake cancantar mu ne. Ma'ana ba mu halicce su don wasa ba, kamar da a ɗaya ayar Allah ya ce wa ma khalaqna as-samaa wal arda wa ma bainahuma batila. Ba mu yi sama da ƙasa da abin da ke tsakanin su don wasa ba. Zalika zannu alladhina kafaru. Kafirai ke wannan zato, suna zaton an yi duniya don wasa ne kawai, an zo ne a ci abinci, a sha ruwa, a hole, a more marayuwa, a mutu, magana ta ƙare. Allah ya ce a'a, fawailul lil ladhina kafaru minan nar. Don haka mummunai a lokacin da suke tadabburin sama da ƙasa da jikinsu da halittu, to suna addu'a, suna cewa rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina azaban nar. Ubangiji, baka yi sama da ƙasa don wasa ba, ka yi su don manufa. Wa Allah ta'ala a ɗaya ya ce wa ma khalaqna samawati wal arda wa ma bainahuma la'ibin ma khalaqnahuma illa bil haqqi. Kun ga a nan yana nufin mun yi su da wata manufa. Menene manufar halittar sammai da ƙasa? Don Ubangiji ya tabbatar da sarautarsa, domin mu bayi mu yi bauta, domin Ubangiji ya ba mu sakamako na dindindin daidai abin da muka aikata. Shi yasa maɗaukin sarki ke cewa afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un. Shin wai zaton kuke yi mun halicce ku ne a matsayin wasa, kuma kuna ganin ba za ku dawo mana ba? Fata'ala Allahul malikul haqq. Ubangiji mai mulki, Na gaskiya. Ya girmama, ya ɗaukaka. La ilaha illahu, babu wanda ya cancanci bauta sai shi, rabbul arshil karim. Don haka kenan manufar halittar mu, manufar halittar duniya shine Ubangiji ya tabbatar da rububiyarsa da uluhiyarsa, shine mu mu bautu zuwa ga Allah da uluhiyya, shine Ubangiji ya tabbatar mana rahmaniyya sai shigar da mu aljanna, ya tabbatar da annahu azizun zuntiqam, ya shigar da kafirai da fajirai da kangararru cikin wuta. Don haka kenan yin aiki da samar da sakamako ga aiki shine babbar manufar halitta. Walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi liyajziya alladhina asa'u bima amilu wa yajziya alladhina ahsanu bil husna. Ubangiji ya ce abin da ke sama da wanda ke ƙasa na Allah ne, kuma halittar su ta tabbata ne liyajziya alladhina asa'u bima amilu, saboda waɗanda suka munana aiki a saka masu, Allah ya saka musu da abin da suka aikata. Wa yajzi alladhina ahsanu bil husna, masu aikin ƙwarai su kuma Allah ya saka musu da aikin ƙwarai. Don haka kenan a mumini a kullum yana kallon cewa shi an halicce shi da wata manufa ne, kuma yana ƙoƙari ya tabbatar da wannan manufar ta Ubangiji, shine tabbatar da ubudiyyansa, tabbatar da kasantuwarka bawan Allah, bin umarnin Allah, tsayar da dokokin Allah, yi wa Allah da'a. To wannan ita ce babbar manufa. A ba buƙata na samu wani. Ita ce babbar manufa ta halittar sammai da ƙasa da abin da ke tsakaninsu. Wa inna sa'ata la'atiyatun, ko kuma ka sani alƙiyama na zuwa. Don haka ba daga duniya sai Kaduna ba, daga duniya sai lahira. Kuma duniya tana da ajali, in ya ƙare kowa lahira zai. Tsakanin duniya da lahira akwai transit. Wani wuri kenan? Barzahu. Barzahu ita ma tana cikin lahira, tana cikin alƙiyama. Shi yasa aka ce man mata qamat qiyamatu, kowan mutu alƙiyamarsa ta cika. Kenan ba wanda ke musun alƙiyama sai kafirai. Muminai sun tabbatar da alƙiyama, kuma saboda musun da suke yi ne sai Allah ta'ala ya tabbatar da wannan tabbatuwar alƙiyama da alamomi na ƙarfafa magana. Wa inna sa'ata, kaga inna lil menene? Littauki, don ƙarfafa magana. Haƙiƙa sai ce la'atiyatun, allamul muti'atu lil qasami. Duk inda kaga lamun ta shigo cikin magana irin wannan, to rantsuwa ake son a tabbatar a ciki. Don haka haƙiƙa wallahi alƙiyama mai shirin tsayuwa ce, amma yaushe ne za ta tsayu? Sai tabaraka ta'ala ce inna sa'ata atiyatun akadu ukhfiha, na kusan ɓoye ta. Wasu malamai abin da suka fassara wannan aya shine cewa ma tsiri kaɗan da na ɓoye maka da ita saboda tsabar ɓoyonta, don kowa ban gwada ma ita ba. Shi sa da Jibril ya tambaye Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce mata sa'a, me ce masa? Mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Kai da kai tambaya da ni da ka tambaya duk matsayin mu ɗaya nan. Kenan yaushe za a yi alkiyama? Sai a ce Allahu a'lam. To amma dai babu kokonto za a yi ta. Wa anna sa'ata atiyatu la raiba fiha wa anna Allah yab'asu man fil qubur. Alkiyama za ta zo babu shakka, kuma Allah zai tashi waɗanda suke a cikin kaburbura. Haka da yake idan ka faɗi alkiyama ka ce za a yi ta, kafirai suna yi maka musu, suna yi maka izgili, suna ƙaryata ka, sai Allah ya rufe ayyana ta fasfahi safhal jamil. To kai haƙuri, haƙuri mai kyau. Haƙuri mai kyau shine haƙurin da zaka yarda da ƙaddarar Allah, ba za ka dinka izgili ba, kamar yadda Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam ya ce fa sabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun. To wurare da yawa Allah ya umarci annabi yayi haƙuri, yana cewa fa'fu wasfahu hatta ya'ti Allah bi amri. Annabi, kai da jama'ar ka ku yi haƙuri, ku yafe har sai umarnin Allah ya zo. Duk irin waɗannan ayoyin sun zo ne a Makka kafin a ba da izini a yaƙi. Saboda lokacin musulmi tausarsu ake, ku yi haƙuri, ku bar ma Allah. Sai su ce don me da ba za a bari mu yaƙi maƙiya ba? Sai a ce a ku yi haƙuri, fasfah anhum wa qul salam fa sawfa ya'lamun. Yahe masu, yi haƙuri, ce masu aminci, zaman lafiya, nan gaba suna shirin sanin abin da tafi. To haka mumini yake duk lokacin da Jahili yayi wauta. Wa idza khatabahum aljahiluna qalu salama wa idza sami'u laghwa a'radu anhu wa qalu lana a'maluna wa lakum a'malukum salamun alaikum la nabtaghi aljahilin. Haka idan kai mumini ne, idan kai malami ne, idan kai Ustaz ne Ahlus sunna, to kai haƙuri da wautar wawaye, kai haƙuri da jahilcin jahilai, kai haƙuri da kangarar kangararru. Ubangiji ɗauke sarki mai shirin fatahi ne. To waɗannan ayoyi na ayi haƙuri, lokacin da aka saukar da yaƙi, malamai suka ce sai suka aka dakatar da aiki da su, suka zamo wato an shafe su. Inna rabbaka huwal khallaqul alim. Haƙiƙa Ubangijinka haka ne fasfai safal ay wa inna rabbaka huwal khallaqul alim. Ba mu tsalle ba. Ubangijinka shine mai yin halitta, al khallaq. Kun ga bai ce al khaliq ba. Wal insanu qad yakunu khaliqan ma annahu makhluq. Sai ka ce ni na yi wannan, anta khaliquhu. To wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Da kai da abin da kai duk Allah ya yi ku. Waye khallaqu kenan? Allah shi kadai ne al-khallaq, kuma al-alim mai cikakken sani, wanda halittar yayi ta ne da saninsa. Shi yasa ya ce qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marratin wa huwa bi kulli khalqin alim. Da Allah ta'ala ya magana cikin tabarakal mulk ya ce ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Wanda ya halitta a ce bai san halittarsa ba? Babu wanda ya sani kamar wanda ya halitta. Idan ka zo ga kamfani, za a kira maka injiniya, misali kamfanin buga ruwa, sai ka tambaye shi ya aka yi wannan ruwan ya fito haka, ila ya canza, ila ya ɗanyi ƙarni, ila ruwa abin nan ƙarfe ya yi tsatsa. Zai ce maka wuri kaza ne aka samu matsala kaza, aka samu matsala kaza. Ba fa shi ya injimin nan ba, ba shi ya ruwan nan ba, ba shi ke aikin nan ba, amma masani ne a fannin. To idan ka ɗauko shi injiniya bakanike na asali bature wanda ya ƙagi wannan injimin, ilimin da zai baka ya fi na wannan injiniya, ko ba haka ba? To ubangijin da ya yi halitta gaba ɗaya, babu wanda ya san halitta kamar sa. Shi yasa da arne ya so ya yi wa ɗiyan musulmi renin wayo, sai Allah ya ba yaro sa'arsa. Arne an zo da shi ya koyar da Ingilishi, sai ya yi kauɗi yana ce mai yara 'yan firamare, wai an ce Allah ɗaya ka halitta. Suka ce eh, haka nan ne. Ya ce ko ni ina iya halitta. Suka ce malam ba ka iya halitta. Ya ce yana iyawa. Ya ce ku nemo kwalba. Aka nemo kwalba, ya sa yashi, ya zuba ruwa, ya kawo ƙasa ya sa. Kun gane ko? Sai ya ce a rufe kwalaban nan. Aka rufe ta. Ya ce ku bata sai rana wata yau. Rana wata yau ko da aka buɗa ga tsutsotsi suna yi. Sai ya ce ni na halitta su. Sai yaro ya ce malam guda nawa ne? In Allah ya bashi sa'a, guda nawa ne? Sai malam ya kwata kes, ya tsuru tsuru. To kai da ka halitta su amma ka san kwara nawa ne ba? Ashe kenan kai ma ganin su kai yadda kowa ya gane su. To shine ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latif al-khabir. Don haka Allah shine al-alim mai cikakken sani. Sannan sai Allah ya ce wa laqad atainaka.
ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين.
Wa qul inni ana an-nadhirul mubin.
وقل إني أنا النذير المبين. كما أنزلنا على المقتسمين.
A Allah ramma, ka zo wurin tsayi kuma ka wuce. Allah ramma, ka bani su guda guda yafi. Walaqad atainaka sab'an min al-mathani wal qur'an al-azim. Allah ta'ala ya ce haƙiƙa kuma ya manzon Allah, mun baka sab'an min al-mathani, abu bakwai wanda ake kwankomawa, wal qur'an al-azim, mun baka abin karantawa babba. Wannan aya as-sab'ul mathani wal qur'an al-azim, malamai na da fahimta iri-iri dangane da ita.
Mafi shaharar maganganu a kai magana biyu. Magana ta farko ce as-sab'ul masani su ne as-sab'ut tiwal min al-Qur'an, suratul Baqara da Alu Imran da An-Nisa da Ma'ida da Al-An'am da Al-A'raf da Yunus. Wasu malamai suka ce Yunus da Anfal da Tauba suna ciki. To in ka ce haka kuma ya sun wuce bakwai alarma, ko ba haka ba ne? As-sab'ul masani wai ma'ana surori bakwai masu tsawo waɗanda ake daɗewa ana karanta su. To amma ra'ayi na biyu ya fi wannan ra'ayin ƙarfi, shine ra'ayin malaman da ke ce as-sab'ul masani wal qur'anul azim shine fatihatul kitab. Suratul Fatiha aya nawa gare ta? Aya 7. Ashe Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallam bai gaya ma Abu Sa'id ibn al-Mu'alla a lokacin da ya ce na biyo, Annabi ya biyo ina sallah, sai ya kwala min kira, sai bai ji na karɓa ba. Can an jima sai ya gani sai ce ma mana aka anta atiya ne Abu Sa'id, ya aka yi na kira ka baka zo ba? Sai ce kuntu usalli, ai sallah nake yi. Manzo Allah ya ce alam yaqulillahu ya ayyuhal ladhina amanu istajibu lillahi wa lirrasul. Ashe Allah bai ce a karɓa kiran Allah da manzo ba? Kenan ko kana sallah manzo Allah ya kira ka ka karɓa. Amma shi ɗaya haka nan. Iyaye idan sun kira kana sallah sai ka gaggauta ka sallama, ka kai ƙarshe ka sallama. Amma manzo Allah in ya kira kana sallah to ka katse ka karɓa masa, don shi ya nuna cewa wannan shine ma'anar istajibu lillahi wal rasul. Sanda manzo ya kira ka sannan zaka amsawa, babu jinkiri. Ashe manzo Allah ya kira shi ne don ya bashi fa'ida, ya bashi falala. Yace ala u'allimuka a'zama suratin fil qur'ani qabla an akhruja min al masjid. Kana son kafin in fita daga cikin masallacin nan in faɗa maka surar da tafi kowace daraja da girma da matsayi cikin Alƙur'ani? Abu Sa'id ya ce ƙwarai ya manzon Allah. Sai manzon Allah ya ci gaba da abin da yake. Can sai manzon Allah ya zabura zai fita. Sai manzon Allah ya ce ya Rasulallah, kai min alƙawari zaka ba da wani laƙani babba. Ka ce min akwai fa'ida yau. Wace sura ce tafi kowace girma da matsayi da daraja cikin Alƙur'ani? Sai manzo Allah ce alhamdulillahi rabbil alamin. Shi yasa ana kiranta suratul hamd. Ita ce sura ta farko da ta buɗe da alhamdulillahi rabbil alamin. Ita ce sura ta farko a cikin Alƙur'ani. Tana fara da Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, tana ƙariya da ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Manzo Allah ce hiya sab'ul mathani wal qur'anul azim alladhi utitu. Wannan sura ita ce Allah ya faɗa cikin Qur'ani cikin suratul Hijr cewa ya bani as-sab'ul masani, a bakwai da ake kunkumawa, kuma ya bani abin karatu babba. Akwai abin da ake maimaita karatunsa duniya kamar Fatiha? Yanzu maganan nan da muke, miliyoyin mutane suna tsaye suna karanta Fatiha. An jima kaɗan wasu miliyoyi suna tsaye suna karanta Fatiha. Saboda me? Saboda duniya tana juyawa, kuma kowace daƙiƙa lokacin sallah ce a wani gari. Yanzu mu ai mun gama la'asar tun ɗazu ko? Ba mu zo magariba ba. Wasu na ce yanzu suna la'asar yamma da mu nan da ka te gane yanzu ba su daɗe, yanzu suke la'asar. In ka ƙara zurfafawa ka tafi can cikin tsibirai, don daga Ghana kuma sai ruwa in kai yamma. Ghana da Ivory Coast da duk garuruwan ƙasashen da ke gefenta, to daga su sai ruwa. In ka tafi can za ka cimma wani wuri a zara ke yi. In ka ƙara yi yamma za ka cimma ana hantsi, ana sallan luha walaha. In ka wuce za ka cimma yadda ake asuba, watakila Amerika yanzu asuba suke yi. Na in kai gabas da mu yanzu magana na da muke, Saudi Arabia magariba suke yi, ƙarfe 5 da wani abu, 7 da wani abu ko magariba suke yi. In ka ƙara gaba ka je wajen Imarat, Iraq, Kuwait, su kuma yanzu isha'i suke yi. In ka ƙara ka yi nisa ko da za ka je cikin India, India yanzu suna sahur. Daga Indiya na bugo ma iyali na ƙarfe 1:30 na dare suna azumi, ba su sha ruwa a nan ba. Kaga ashe kenan babu wani lokaci da ba sallah ake yi ba. To in kuwa ana sallah me ake faɗa? Alhamdulillahi rabbil alamin. Kowace raka'a sai an maimaita alhamdulillahi rabbil alamin. Saboda haka masani ne, maimaita su ake yi. Wal qur'an al azim, kuma Fatiha ita ce babban abin karatu mai girma. Saboda haka duk a cikin Alqur'ani babu ayar da ta kai matsayinta ko ta kai darajarta.
Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce manzonsa ya bashi babban abin karatu. To dai bashi babban abin karatu, bari mu aje wannan tafsiri da man wahalar gani gare. To haka na ce a ɗauko min nau gashi. Yawwa. Adwa'ul bayani ne na malamai ne, ba irin namu ne almajirai ba. Aya guda sai ya shafi 20 30 yana sharhinta. To kaga bai karantuwa a nan, sai dai a yi nazarin sa gida a zo. Yawwa. Don haka tunda Allah ya yi maka wannan falala, ya kai manzo, la tamuddanna aynaka ila ma matta'na bihi azwajan minhum. Kai da Allah ya mai baiwar ya saukar maka Fatiha, to kada ka miƙa idanunka zuwa ga abin da muka jiyar da su daɗi, muka ba su mataye, muka ba su jin daɗi da ni'imomi. Kar ka gune masu, kar ka yi kishinsu, su ne ya kamata su yi kishinka. Ashe malamin da Allah tabaraka ta'ala ya hore masa alƙur'ani yana karatunsa dare da rana shine abin da wanda ya kamata a yi kishi. Ba shi ya kamata ya kishin masu manyan gidaje, masu manyan ababen hawa, masu kyawawan mata, masu kuɗi, masu cin duniya. Ba shi ya kamata ya kishinsu ba, su ya kamata su yi kishinsa. Kuma irin ni'imar zuci da yake cikinta a lokacin da yake karatun Ƙur'ani, da suna iyawa da sun saye ta da kuɗin da suke da su. Akwai wani bawan Allah da yake cewa wallahi da sarakuna sun san ni'imar da muke fama da ita, muke jin daɗin ta cikin dare a ƙiyamun laili da muke yi, la jaladuna alaiha bisuyuf. Yace da sun yaƙe mu akanta. Muna cikin ni'ima matuƙa a lokacin da muke karatun Alƙur'ani. Da haka ya kai manzon Allah, bai wadda aka yi maka ta Alƙur'ani, saukan maka da Fatiha da baka karatunta, ya fi maka duk ni'imomi da jin daɗin duniya da mutane suke ciki. Wala tahzan alaihim, kada ka damu da su, kada kai bakin ciki akan lamarin su. Allah ya baka abin da ya fi nasu. Waqfid janahaka lil mu'minin, manzo Allah ka sassauta fuka-fukanka ga mummunai, ka yi tawali'u ga mummunai, ka yi haƙuri da mummunai, ka sassauta magana gare su, ka yafe masu laifinsu, ka jawo su a jiki, ka kyautata musu, ka karimta su. Ku tada Malam Bashir, ku hana mashi bacci. Yau kila bai sahur ba. Wa qul inni ana nadhirul mubin. Allah ya ce kuma ka ce ni mai gargaɗi ne kuma mai bayyanannen gargaɗi a gare ku. Don haka manzo Allah ka ci gaba da wa'azi, kada ka fasa. Kama anzalna alal muqtasimin.
كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون.
Allah ta'ala ce kama anzalna alal muqtasimin, kamar yadda muka saukar da wa'azi ga al-muqtasimin. Al-muqtasimin su ne masu rantsuwa don ƙaryata manzannin Allah. Yani min al-qasam, qalu taqasamu billahi lanubayyitannahu wa ahlihi. Ko sun rantsa da Allah cewa yau cikin dare sai sun kashe annabin Allah. Taqasamu billahi. A wata ayar wa aqsamu billahi jahda aymanihim a haula alladhina aqsamtum la yanaluhum Allah bi rahma. Wasu malamai suka ce al-muqtasimin su ne al-yahud da kuma an-nasara. Saboda mi? Saboda sun raba littafansu kashi biyu, amanu bi ba'din wa kafaru bi ba'din. Wasu malamai suka ce al-muqtasimin a'a, su ne mushrikan Makka waɗanda suka kasa haɗa baki wajen ƙaryata Alƙur'ani. Wannan ya ce sihiri ne, wannan ya ce bokanci ne, wannan ya ce tatsuniya ce, wannan ya ce waƙe ne, wannan ya ce ƙarya ne. Haka dai suka kasa haɗa baki sai suka zama mai al-muqtasimin. Su raba magana. Akwai ayoyin da ke ƙarfafa wannan, kamar ce wanda Allah ta'ala yi wa ma huwa bi qawli sha'irin qalilan ma tu'minun wala bi qawli kahin qalilan ma tadhakkarun. Sannan ce faqala in hadha illa sihrun yu'thar. A wata ayar in hadha illa ikhtilaq. A ɗaya ayar wa idza qila lahum madha anzala rabbukum qalu asatirul awwalin wa qalu asatirul awwalin iktatabaha fa hiya tubla alayhi bukratan wa asila. Maganganu iri iri suke dangane da Alqur'ani. Don haka sai aka ce masu al-muqtasimin. Kuma sai Allah ce alladhina ja'alul qur'ana idin, wa'anda suka karkasa Alqur'ani suka bashi sunaye daban-daban.
Ko kuma suka bashi matsayi daban-daban. Wani ya ce boka, wani ya ce bokanci, wani ya ce sihiri, wani ya ce ƙarya, wani ya ce waƙe, haka dai da sauransu. To nan abin da na sa ɗauko wannan tafsiri yanzu na ɗauko shi kan wannan aya, yayi yana kula da wato uslubi na nahau na alƙur'ani. Wani lokaci idan baka gane uslubin ba sai magana ta rikice maka. Kama anzalna alal muqtasim, kamar yadda muka saukar da wa'azi ga masu rarraba alƙur'ani. To kamar nan da me ina kamar take da alaka, me ya jawo maganar kama a nan? To a nan sai ce fa in qila bima tata'allaqu al-kafu fi qawlihi kama anzalna alal muqtasimin fal jawab, sai ya kawo maganganu guda biyu wanda Az-Zamakhshari ya kawo cikin Kashaf. Kama anzalna ya ce an yakuna yata'allaqu bi qawlihi ta'ala wa laqad atainaka. Can da Allah ta'ala ce wa laqad atainaka sab'an min al-masani wal qur'an al-azim kama anzalna alal muqtasimin. Kenan kamar yadda muka yi maka wa anzalna alayka misla ma anzalna alal Yahudi wan nasara. Mun saukan maka da alqur'ani kamar yadda muka saukan ma al-yahud da an-nasara. Yace ko kuma ya zan muta'allaq din shine wa qul inni ana an-nadhirul mubin. Wa qul inni ana an-nadhirul mubin kama anzalna alal muqtasimin. Wa qul inni ana an-nadhir ay wa anzir quraishan misla ma anzalnahu min al-azabi ala al-muqtasimin ala al-yahud. Kun fahimci nahu? Saboda idan ba a yi wannan sharhi ba, lokacin da za a karanta maka ayar sai ka rasa to an ce kamar yadda to aka yi menene alakan kamar nan. Shi ne karanta muku abin da Allamatu Shinkiti ya kawo. Don haka mun saukar maka da sab'ul masani, Fatiha kenan, kamar yadda muka saukar ma Yahudu littafinsu. Ko kuma wa abin nan, wa qul inni ana nadhirun mubin, ka ce ni mai gargaɗi ne bayyananne, kama anzalna al muqtasimin, kamar yadda aka muku gargaɗi aka saukar muku da littafai ku Yahudu kuka kafirce, Allah ya saukar da bala'i akan ku. Alladhina ja'alu alqur'ana idin, wa'inda suka karanta wato suka sanya abin da ake karanta musu ya zamo kashi-kashi. Fa wa rabbika lanas'alannahum ajma'in. Allah ya ce na rantse da Ubangijinka. Wane ne ubangijin manzon Allah? Shine Allah. Don haka Allah yana rantsuwa da kansa da uslubai daban-daban. Fa wa rabbika lanas'alannahum ajma'in. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimu. Fa wa rabbika lanahshurannahum ajma'in. Kenan wani uslubi ne na rantsuwa da Ubangiji ke sa ya ce lanas'alannahum ajma'in, duk gaba ɗayansu sai mu musu tambaya. Don haka kenan za a tambayi annabawan da aka aiko mana, shin kun isar da saƙo? Za a tambaye mu da aka aiko mu annabawa, shin an isar maku da saƙo? Fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Za mu tambayi waɗanda mun ka aika ma saƙo, za mu tambayi waɗanda mun ka aika. Da haka duk gaba ɗayan mu sai an mana tambaya. To abin mamaki shine ranar alkiyama lokacin da za a yi wannan tambaya, sai arna su murje hanci su ƙaryata manzanninsu. Mutanen Nuhu su ce wallahi da ɗaya ba mu taɓa ganin shi ba. Shekara 950 yana musu wa'azi suna musguna su ce wallahi mu ya Ubangiji mu bai taɓa ce mana ƙala ba. Mutanen Hudu su ƙaryata shi, mutanen Salihu su ƙaryata shi, mutanen Shu'aibu su ƙaryata shi, mutanen Ibrahimu su ƙaryata shi. Duk annabawa sai an ƙaryata su, da Musa da Isa duk a ƙaryata su. Sai Allah ya ce to akwai raba gardama. Su ne tsarkakakkiyar al'umma, al'ummatul wasat. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'ala nas. Sai Allah ya ce to ni dai na ba Muhammadu shaida na ƙwarai ne. Muhammadu me kace game da al'ummarka? Manzo Allah ya ce al'ummata ta ƙwarai ce mai gaskiya ce. Sai Allah ya ce ku al'ummar Muhammadu me za ku yi hukunci da shi tsakanin annabawa da mutanensu? Sai mu ce duk mutanen ƙarya suke, annabawa sun isar da saƙo zuwa gare su. Sai Allah ya ce me shaida ku? Mu ce manzon mu ya karanta mana cikin Qur'ani kuma mun yarda. Sai Allah ya ce na aminta da shaidar ku. Ka je da za a yi wannan hukunci ranar alkiyama. To wani abin mamaki shine a Alƙur'ani wani wuri Allah ya faɗi zai tambaya ko ba ka ba? Fa wa rabbika lanas'alannahum ajma'in wala nas'alanna alladhina ursila ilaihim Wala nas'alanna al-mursalin. To a wani wurin Allah ya ce fa yawma idhin la yus'alu an dhanbihi insun wala jan. Ba wani aljani ko mutum da za a tambaya me laifinka, ba a tambaye sai laifinsa. Wala yus'alu an dhunubihimul mujrimun. Kangararru ba a tambaye su zunubinsu. Ya za ka haɗa waɗannan ayoyi? Nan Allah ya ce zai yi tambaya, nan ya ce bai tambaya. Aha. Ku ba da bayani. Ya ayyuhal mallamuna wal mallamatu. Kun ba da gari? Abin mai sauƙi ne. Akwai tambayar da ba a yin ta. Akwai lima, akwai bima, akwai hal. Duk tambayoyi ne. Ko ka saba ma Allah? Ba a tambayar ka. Da me ka saba ma Allah? Ba a tambayar ka. Me yasa ba a tambayar ka? Saboda ga fim nan an sa kowa na kallo. To ina magana tambaya kuma? Kuma a lokacin an daɗe bakin baya magana. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. A ranar gaba ke magana, duk gaba da ta yi zunubi take ba da labari. To ina maganar tambayar ka? Ba a tambayar ka. Amma ana tambayar ka lima, dan me? Me yasa kai wannan aiki? Ga majigina an gwade, ga kanan kana sata, me yasa? Kaga kenan ashe akwai tambayar da ake maka. Don haka Allah ya ce lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malun. Za mu tambaye su gaba ɗaya game da abin da suka kasance suna aikatawa. Saboda haka hisabin wurin Ubangiji hisabi ne babba, ba abin da ba a tambaya a cikinsa. Sannan alƙaluman mala'iku alƙalumma ne masu kaifi, ba abin da ba su rubutawa. A da in ana magana alƙalamin mala'ika, zaton kowa takarda da biro, ko ba haka ba? Tunda su an ka sani dole. Yanzu ashe akwai wani alƙalami da ba takarda ba, ba kan takarda ba, ba da kuma biro ba. Shine wannan da masu kyamara suke ɗauke da shi. Idan mala'iku suka yi rikodin abin da kai suka gwadi, kai saka ƙaryata su. Inda rubuta ɗaya za su yi, in an karanta takarda kana ya ba haka ba ne. To yanzu printing za a yi gashi a baka, ko kuma a baka flash mai 3 trillion tera rataye ga wayanka, duk movements ɗinka ga sunan ciki da waje, ba abin da ba a rikodin ba. Da wanda kai cikin haske, da wanda kai cikin duhu, da wanda kai da rana, da wanda kai da daddare. Wanda kawai baka iskowa shine wanda kace astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayy alqayyum wa atubu ilayh. Allah ce kad gafartu lak. To da ya yafe maka, sai ai delete wannan file daga cikin aikinka. Deleted gaba ɗaya, babu shi. To idan Allah na son ka da rahama, files ɗinka daman biyu ne. Wannan file shine wanda Raqibun Atid na ɓangaren dama ya rubuta na ayyukan lada. Wannan file na ɓangaren ayyukan alkhairi. Kowane a laptop ɗinsa ya ɗauki hotonka da ayyukanka na alkhairi, wannan kuma ya ɗauki na sharri. Ko da za a diba, sai a tarar da wannan 3 trillion tera, wannan 2 trillion tera. Ladakka trillion 2 ce, zunubinka trillion 3 ne. Jama'a, yau ga kwamfuta kana aza mouse ɗinka fa, ɗan yatsanka a laptop ɗinka aza, zai gwada maka nauyin file ko bai gwada maka? Ashe abin ba wani aiki ne mai wahala wurin Allah ba. Kuma kowane aiki an bashi quantity da nauyi daidai kwamfutocin da Ubangiji ya tsara wa mala'iku. To idan Allah ya so ka da rahama, zunubin ka trillion tera trillion 3, ladaka trillion 2. Wannan in an bashi da zai je, sai Allah ya ce ai deleting wannan file na hagu gaba ɗaya, ba ma zai je hisabi ba. Ko kuma Allah tabaraka ta'ala ya ce a buɗe files ɗin, sai a ce to da shekara zuwa kaza a yi deleting, ko duk ma'asin dashi sannan ne. Ko da za a diba ya dawo 500 million megabyte, zunubin ɗan kalila ya rage. Ko da za a diba nan kana da 3 trillion tera, ba a gogi komi ba. Wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. Ubangiji bai zaluntar kowa. To ya Allah, kai mana rahama. Shi yasa kullum ake roƙon Allah, Allahumma hasibna hisaban yasira. Allah ya ce fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. Lokacin da sallallahu alaihi wasallam yake bayanin hisabi, ya yi magana mai tada hankali. Ya ce man husiba udhib. Kowa an kawo hisabi sai an mai azaba.
Tare da cewa ladakka, nauyin lada ya fi nauyin zunubi. A kwamfutar lada duk aikin ka na lada guda sai an riɓanya shi tukuna. Kowace mega giga take komawa. Kowane kilobyte megabyte yake komawa na lada. Amma zunubi yana ne yadda yake, shi ba a riɓanya shi. Kun gane da calculation ɗin yake? To duk da haka manzo Allah ce kowa an kawo diddigin hisabi sai ya tayi wuta, sai an masa azaba. Sai na Aisha ta ce ashe ba Allah ya ce fa sawfa yuhasabu hisaban yasira ba? Da haka ake karatu. In ka ji an faɗi abin da baka gane ba kai tambaya. Sai manzo Allah ya ce mata ya Aisha, inna ma dhalika al-ard walakin man nuqisha al-hisaba yahlak. Wannan da kike magana gwaji ne kawai. Ai buɗe kwamfuta kawai za a ce duba wannan fayiloli na waye, sai ka ce eh to lalle nau ne. Ashe shekara kaza da kaza ba kai ba kasance a gari kaza kada kaza ba, ce eh lalle Ubangiji nau ne. Ya ce to ai deleting wannan. Deleted. In aka yi deleting fa ba wai zai shiga cikin kwandon shara da yadda yake kwamfuta yadda yana iya zama reversible ba, a'a shikenan permanently deleted, kamar baka yi ba. Shine at-ta'ibu min adh-dhanbi kaman la dhanba la. Kwamfuta ce aka zo aka tafa aiki a cikinta, aka buga file, aka ƙare, aka yi saving, sai wani ya zo ya yi deleting. Bayan ya yi deleting kuma sai ya je can ya beta cikin kwandon shara kuma ya yi permanently deleting, an gama. Amma duk da haka a nan duniya akwai software da za a sa a ce ta yi retrieving data, ta dawo da abin nan da ya ɓace. Kuma kana ma iya cewa yanzu ina son kwamfuta ta ta koma yadda take wata 6 da sun ka wuce. Saboda ka duk wayannan fayilolin sun sake dawowa. To a alƙiyama permanently deleted, an gafarta ma zunubin gaba ɗaya. To wannan shine hisaban yasira. Don haka Ubangiji yake yawaita faɗa mana cewa wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Don haka Ubangiji yake yin cewa mu tuba. Duk lokacin da ka tuba, delete wannan file ɗin na zunubi ake idan Allah ya karɓa. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam duk a tsawon wuni yakan roki Allah gafara fiye da sau 80, a wata ruwaya sau 100 ko fiye da sau 100. Ma'ana duk ya motsa sai ya roki Allah gafara. To idan kana istighfari ba a isko ka da zunubi, saboda istighfari ruwa ne mai wanke daudar zunubi, sannan mabuɗi ne na kowane alkhairi. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffaran. In kuka istighfari sai me? Yursilis samaa alaikum midraran wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anharan. Istighfari na samar da haifuwa, istighfari na samar da kuɗi, istighfari na samar da promotion, istighfari na ɓoye aibi, istighfari babu alherin duniya da lahira da bai kawo. Amma fa kai istighfari daga zuci, ba kana astaghfirullah astaghfirullah kana maka wani sabo ba, ko kuma astaghfirullah Allah ashahurullah ma suke cewa astaghfirullah din ne kuma ashahurullah Allah ya tana ashahurullah tana maimaita sabo, ko kuma Allah na tuba zunubin gare zan yi irin zunubin yan uwan Yusuf ko uqtulu Yusuf aw itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin. Ku kashe Yusuf da Allah, ko ku kore shi can inda ba a ganin shi, daga baya sai ku tuba, kun ga Allah gafurur rahimun ne. Wannan shine tuban muzuru. To sai Allah ya ce mai
فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين.
Na'am.
إنا كفيناك المستهزئين.
Su wane ne?
الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون.
Allah ya ce fasda bima tu'mar, manzo Allah bayyana abin da aka umarce ka da shi, wa a'rid anil mushrikin, ka kauda kai daga mushrikai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shekara 3 yana wa'azi a sirce. Duk gari an san yana wa'azi, amma bai taɓa tarar da gungun jama'a ya wa'azin ba. Saboda me? Saboda wannan yana iya jawo abin da ba a buƙata. Manzo Allah ya bi su guda guda, sai da ya kai ma babu gidan da da'awar musulunci bata shiga ba. Ko dai matarka ta musulunta, ko kai ka musulunta, ko ɗanka ya musulunta, ko.
Ko innaka ta musulunta, ko bawan gidanka ya musulunta. Dole ne, babu gida a Makka inda musulunci bai kusa ba, har gidansu Abu Jahali ibn Hisham. To lokacin da aka tabbata kowane gida akwai wato sila ta musulunci, sai Allah ta'ala ya ce mishi fasda bima tu'mar. Manzo Allah, yanzu kan ka bayyana abin da aka umurce ka, daina boyewa. Duk da sallah a da asirce ake yi, musulmi za su haɗu su taru gidan manzon Allah, su haɗu kai ga hanya, ba gidan manzon Allah ba, su taru su tafi daji cikin duwatsu su yi sallah. Ana haka, wata rana wani gungun mushrikai na wucewa, sai ya ji ziza tsakanin duwatsu. Ko da suka leƙa, sai suka ji karatun Qur'ani ake. Sai musulmi suka yi maza maza aka ɓoye abin da ake karantawa. Me kuke yi ne? Suka ce ba komai. Suka ce wallahi ƙarya ne, ai mun hango ku kuna duke-duke, wato addinin nan na Muhammadu, yanzu dukkan kuna mabiyan Muhammadu kuke ko? To daga nan dai magana cacan baki ta yi nisa. Sa'ad ibn Abi Waqqas ya kasa haƙuri, ya ɗauki takalmi ya fara wanke fuskar wani. Daga nan aka fara ɗan jefe-jefe, har dai ya jimma wani mushriki ciwo, jini ya zuba ga jikinsa. To nan ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to yanzu fa kun tsokano jidali, saboda haka zama a nan bai yi wa. Sai suka canza shawara, aka ce a koma cikin gari. To ina za a je? In suka je gidan manzo Allah ana kallo, muraqaba ake, an ga shiga su. In suka je gidan Abubakar Siddiq ana gani. To ina za su je? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dubi wani yaro saurayi dan shekara 14 ko 17, wanda bai yi aure ba, amma ya mallaki gidan kansa. Sunan shi Al-Arqam ibnu Abil Arqam. Manzo Allah ya ce gidanka za mu sauka, kai ne mai masaukin mu. Ya ce alal aini war ra'si ya Rasulullah, cikin farin ciki da murna. Abu Jahal bai sani gidansu ne ba, ashe gidansu ake sallah, bai da labari. Gidansu ake mitin, can ake karantarwa, can ake ba da umarni, in wahayi ya sauka can ake zuwa, bai sani ba. Kuma tsawon zaman da suka yi wannan gidan, har lokacin da Allah ya kaddare Hamza da Umar suka shigo musulunci, aka fara fita ga fili ana addini, aka fara zuwa sallah Ka'aba ai sallah. To har zuwa wani lokaci babu wanda ya gano gidan Arqam ake. A taƙaice, Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan wannan aya sai ya fara bayyana wa'azi, ya zo ga Ka'aba ya yi jawabi. Abu Lahabi ya tashi ya musguna masa, ya muzanta shi, ya zage shi, ya ci mutuncinsa. Manzo Allah ya kau da kai, ya yi haƙuri. Wani ma ya taso ya masa izgili, bai fasa bayyana wa'azin da yake yi ba. To babban abin da ke damun manzo Allah a lokacin bayan bayyanar da wa'azi shine izgilin nan. Allah ce inna kafainaka almustahzi'in. Yan ƙungiyar izgili, ƙungiya club aka yi musamman na masu izgili da manzo Allah. Kowa ya kware da nasa salo irin yadda yake muzanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To na bayyana manzo Allah zafi. Haka sai Allah ya saukar da wani aya ce daga yau inna kafainaka almustahzi'in, mun isan ma ga masu izgili. Sai Allah ya raba su kashi biyu. Kashi na farko su ne elders, manya su biyar: Walid ibn al-Mugira, da Asi dan Wa'ilu, da Aswadu dan Abdul Muttalib dan Harisu, da Aswadu dan Abdu Yagusa, kawun manzon Allah ne, da Harisu dan Kaisu. Waɗannan su biyar elders ne, su ne manya-manyan jagororin club ɗin izgili da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yawwa, su ne patrons na wannan ƙungiya. To sai Allah ta'ala ya aiko Jibril. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tare da Jibrilu cikin Ka'aba, cikin masallacin Ka'aba, ba su ganin Jibril. Suka zo suna izgili. Jibril ya nuni kafar Walidu dan Mugira. Nan take sai ya ji wani abu ya soke shi. Kan ajima ya zama kurji, sai ya fara, sai ya zan bororo. Kusan bororo ko? Sai ya rinka rarrafawa, sai da kafar kamar dai kansa ta kama kafar. Kafin sati ɗaya baya iya tashi. Kafar ta ruɓe, ana ƙoƙarin a yanke.
Ta wuce ta kai ga kugu. Kai haka Allah ya kashe shi wulaƙance. Asi ɗan Wa'ilu shi ma da ya zo, Jibril ya nuni ƙafarsa, ita ma sai ta kumbure, ta ruɗe, ta lalace, ta rinka ɗoyi. Haka Allah ya kashe shi wulaƙance. Aswadu ɗan Abdulmuttalib da ya taso mu manzon Allah da izgili, sai Jibril ya nuni fuskarsa, sai ya makance. Wannan nunin Jibrilu, hasken yatsan Jibrilu da ya shiga ijiyar sai ratsa, sai ya cikin kai, sai ya ji wani irin ciwon kai na damunsa. Kan ajima sai kansa yana so ya tarɗe, kai ya kumbura, ya rinka ɗoyi. Aka yi neman magani aka rasa, haka ya zama gawa, ya mutu arne wulaƙantacce. Sai Aswadu ɗan Abdu ya gusa, da ya taso manzo Allah sai Jibril ya nuni cikinsa. Nan take kansa ta kama cikin arne, hanji suka ruɓe, ya lalace, shi ma ya mutu wulaƙantacce. Sai Harisu ɗan Kaisu, shi ma Jibril ya nuni kansa, kansa ya ruɗe, ya rure, tsutsotsi suka rinka fita daga hancinsa da kunnuwansa. Haka a wulaƙance ya mutu, iyalansa ma ba sun taɓa gawarsa. Banda waɗannan su biyar, sauran 'yan kulob ɗin izgili gaba ɗaya sai Allah ya kashe su ranar yaƙin Badar. Su Allah ya musu jinkiri zuwa wani lokaci. A baka wanda Allah ya ce inna kafainakal mustahzi'in. Don haka da Abu Jahali da Utbatu da Shaibatu 'ya'yan Rabi'a da Uqbatu dan Abu Mu'ayt da Umayyatu dan Khalaf da duk 'yan kulob ɗin izgili gaba ɗaya ranar Badar gaba ɗaya Allah ya sare kawunansu. Haka sai aka zama duk wanda yake kafirci falle biyu babu shi, sai dai masu kafirci falle ɗaya su ne waɗanda biyayya ga waɗancan patrons nasu ita ta hana su karɓar musulunci. Don haka sai ga aka rinka shigo addinin musulunci shiga jama'a jama'a bayan da wata ainihin bayan da Allah ta'ala ya halaka manyansu. Inna kafainakal mustahzi'in. Allah ya ce haƙiƙa mun isan ma ga 'yan ƙungiyar izgili, alladhina yaj'aluna ma Allah ilahan akhar, waɗannan da ke shirka suna sanya ma Allah wani abokin tarayya, suna bautar wani ba Allah ba. Fa sawfa ya'lamun, suna shirin sani nan gaba kaɗan, kuma sun sani ɗin domin da aka zo yaƙin Badar Allah ta'ala ya yi musu saran gero a lokacin da manomi ya gaya kai. Walaƙad na'lamu.
ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
Allah ta'ala ce walaƙad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun. Manzon Allah, mun sani cewa zuciyarka tana kunci, kirjinka yana samun damuwa, kana samun damuwa bima yaqulun, da abin da suke faɗa na izgili. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wurare da yawa cikin Alƙur'ani Allah ta'ala ya lallashe shi, ya ba shi haƙuri akan abubuwan da ake masa na izgili. Ya nuna cewa yana cikin damuwa wadda yana buƙatar Alƙur'ani ya zo yana lallashinsa, yana ba shi haƙuri. Allah tabaraka ta'ala kamar da ya faɗa a wasu sauran ayoyi, anan ma sai maimaita cewa walaƙad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun. Mun san kana jin damuwa, kana samun baƙin ciki akan irin abubuwan da suke faɗa. A wata ayar Allah tabaraka ta'ala cewa yayi la'allaka bakhi'un nafsaka Allah ya kunu mu'minin. Wato kai manzo Allah, saboda damuwa ka kusa a ce kamar zaka kashe kanka dan baƙin ciki da damuwar abinda wato ainihin suke yi na izgili da wulakanci zuwa gare ka. Qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun. A wata ayar Allah ya ce muna sane da cewa kana baƙin ciki da abin da suke faɗa. A ɗayar sai ya ce fala allaka tarikun ba'd ma yuha ilayka wa da'iqun bihi sadruka an yaqulu laula unzila alayhi kanzun aw ja'a ma'ahu malak innama anta nadhir. Allah ce muna sane da abin da ke faruwa. Yana yiwa kenan nan gaba za ka bar wasu ayoyin da aka saukar maka, wa da'iqun bihi sadruka, zuciyarka za ta yi kunci Da abin da ake faɗa an ya ƙulo laula unzila alaihi kanzun aw ja'ahu ma'ahu malak, saboda an ce ka kawo kuɗi ko ka mai da abin nan Uhud ya zama zinari, ko kuma an ce mala'ika ya zo tare da kai, ko an ce ka sauko da littafi muna gani, ko an ce ka mai da gidajenmu su zamo marmaro da ƙoranmu. Wayannan maganganu sai saka kunci. Inna ma anta nazir, kai mai gargaɗi ne. To ayoyi da yawa na Alƙur'ani sun nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam yana shiga damuwa ƙwarai akan abin da suke, amma ba wai damuwa ta kawai an masa izgili ko cin zarafi ba, a'a, damuwa ta yau shiga gaskiya ga hanyar aljanna kirikiri, mutane na suna so su kauce mata. Gani ina jan ku zuwa ga gaskiya, ad'ukum ila aljannati wa tad'unani ila an-nar. Allah ya ce to fasabbih bihamdi rabbik. Abin da zai kawo ma da damuwa shine subhanallahi wa bihamdi, subhana rabbiyal azim, wa kun minas sajidin, ka zama cikin masu yin sallah. Wannan shi yasa duk lokacin da damuwa ta zo mu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idza hazabahu amrun nahada ila salah. Da zarar ya samu damuwa sai kaga ya tashi zuwa sallah. Sallah ita ce kau da bakin ciki, ita ce kau da damuwa. To kai ma musulmi, duk lokacin da damuwa ta same ka ko bakin ciki ya shige ka, aka yi maka mutuwa, aka yi maka sata, wani labari ya iso maka maras daɗi, yi maza ka yi alwala ka yi sallah. Kai ko matarka ce ta ɓata maka rai, yi alwala, shige ƙuryar ɗaki ka bar ta sallah. Idan alaran maka ki ta da ƙira'a, sai ita ma ta zo ta bi ka kun yi sallah. Ko da zaka gama sallah zaka ji cewa Allah ya kuraye maka damuwa da bakin ciki. Amma idan ka shiga damuwa, wani ya shiga damuwa sigari yake kunnawa, wani ya shiga damuwa music yake kunnawa, wani ya shiga damuwa giya yake sha, wani ya shiga damuwa sai ya saki baki ta zage-zage da cin mutunci. Wannan ba abin da yake ƙara maka banda shiga cikin sunu da kunci da bakin ciki da damuwa. Kenan Alƙur'ani shine babban maganin damuwa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam an umarce shi fasabbih bihamdi rabbik, tasbihi, subhana rabbi, qul subhana rabbi hal kuntu illa basharan rasula, fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun wasabbihuhu bukratan wa asila. Saboda subhanallahi wa bihamdihi kullun sau 100 da safe kar ka fasa, subhanallahi wa bihamdihi kullun sau 100 da maraice kar ka fasa. Idan kana iyawa gwa masu biyu, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, kalimatani khafifatani ala lisan, thaqilatani fil mizan, habibatani ila Rahman, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Lokacin da ajalin manzo Allah ya kusa, abin da Allah ta'ala ya ce masa, idza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbik wastaghfir innahu kana tawwaba. Haka manzo Allah yana yawan faɗan su a ruku'i da sajada ƙarshen rayuwarsa, subhanaka allahumma rabbana bihamdik allahumma ighfir li. Yata'awwalu alquran, ma'ana yana bin alquran, yana bin umarnin alquran. To sai Allah ya ce wa abudu rabbak, manzo Allah ka ci gaba da bauta ma Ubangijinka a kowane lokaci, hatta ya'tiyaka al-yaqin, har sai yaqini ya zo maka. Menene yaqini? Lokacin da aka tambaye mushrikai suna wuta, ma salakakum fi saqar, qalu lam nakum minal musallin wa lam nakun nut'imu al-miskin wa kunna nakhudu ma'al kha'idin wa kunna nukadhibu bi yawmiddin hatta atana al-yaqin, fal-yaqin huwa al-maut. Shi yasa da aka kashe Usman ibn Maz'un, manzo Allah ya ji yar uwarsa tana yabonsa, tana cewa Allah ya yi masa rahama. Sai ya ce mata, wa ma adraki, wa ya faɗa maki? Ta ce manzo Allah bai samu rahaman ba ne? Ya ce amma huwa faqad atahu al-yaqin wa inni la arju lah. Shi kan Usman dan manzo nono guda suka sha da manzon Allah, dan uwan manzon Allah ne, mutum ne mai yawan ibada. Shi ne ya nemi izini ga manzo Allah ya dandake kansa saboda ya zan bai bukatan mata don ya tsiretu ibada kawai yake. Manzo Allah ya hana mishi at-tabattul. Ya ce yana roƙon a bashi izini shi ba zai aure. Manzo Allah ya ce a'a, indai kana bin sunna ta to kai aure. Dan uwan manzon Allah ne na shan nono. To lokacin ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata amma huwa faqad atahu al-yaqin wa inni la arju la. Shi kan yaqini ya zo musu. Me yaqini?
Ya ce wa inni la arjula, wallahi ine masa fata, wallahi ine masa fata. Kaga ashe kenan ba ka iya ba kowa tabbaci, inda irin Usmanu dan Maz'un manzo Allah ya ce kar a bashi tabbaci, a dai ce ana masa fata. Saboda waɗanda manzo Allah ya bishara, Allah ne ya bashi izini ya yi musu bishara, amma saurafa ana yi musu fata. Tare da in muka kalle su gaba garin su gaba ɗaya, fatar ta fi ƙarfi. Don Allah tabaraka ta'ala ya yi musu ruwan radiyallahu anhu. Ya ce lakin rasulu wallazina amanu ma'ahu jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah wa ulaika lahumul khairat wa ulaika humul muflihun a'adda Allahu lahum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada dhalika al-fawz al-azim. A tauba ya ce was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar wal ladina ittaba'uhum bi ihsan radiyallahu anhu wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha abadan dhalika al-fawz al-azim. Sannan kuma ya ce abin nan walakin Allah habbaba ilaykum al-iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan ulaika humur rashidun fadlan min Allah wa ni'ma wallahu alimun Hakim. Kenan suna da bushara ga mamma, amma bushara ga ɗaiɗaiku wasu ne kaɗai annabi mai ita. To duk wanda bai samu wannan bushara ta ƙashin kansa ba, ba a yi masa shaidar aljanna, sai dai a ce ana masa fata. Kuma idan mutum ya mutu ya cika akan alkhairi, ya cika akan tauhidi, ya cika akan musulunci, to fatan tana da ƙarfi. Amma wanda yake raye to la tu'manu alaihi, la yu'manu alaihi taghyir. Wanda an raye duk matsayin da ya kai ba a amintan masa, sai dai a yi ta masa roƙon Allah. Shi yasa ba a son mumini a yabe shi a gabansa, ba a so a fankama shi. Idan kai wannan kamar ka jawo shedan ya sa masa riya, ya sa masa ujubi, ya sa masa mamakantar da kai. Daga nan sai ya fara yin aiki ba don Allah ba, ya fara aiki yana lissafin waye ganin me za a faɗa idan na yi. Wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Manzo Allah kai ta bautar Allah, kada ka bari sai mutuwa ta cin maka. Yan hakika sun ce yaqini a nan shine hakikar da suke cin mata. Idan ka cimma hakika sai ka bar bauta. Shi yasa da yawa wanda yake yan ɗariƙar sanin Najeriya sama-sama yana bin malamai, yana ɗaukan karatu, yana zikiri, in ya je Morocco sai a ce wai kai har yanzu kana sallah? Sai ce to wallahi ni sufanci na bai kai can ba. To wai ƙuryar sufanci shine yaƙini. To wannan ilhadi ne. Ba wani martaba da zaka kai ka daina ibada. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam har a ƙarshen rayuwarsa ajalinsa ya cin masa, ciwonsa na ƙarshe a rana ta ƙarshe sai da aka ɗauko shi yuhada bai da rajulaini, wannan ya tallabo shi da kafaɗa, wannan ya tallabo shi tana da kafaɗa, yana tsakanin su biyu, ƙafafunsa na ja ga ƙasa, a kai shi masallaci ya sallah. Sannan ka ce kai ta kale ƙiru baka sallah. To wannan ilhadi ne. Abinda muka faɗa bisa ga sawaba, Allah ka azurta mu yin aiki da shi. Idan mun kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ka mana gafara. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم واعف عنا يا مولانا انك عفو كريم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
لا تحرك به لسانك لتعجل به. إن علينا جمعه وقرآنه. فإذا قرأناه فاتبع قرآنه. ثم إن علينا بيانه.